Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Mune muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 13 ga watan Jumada Sani, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 14 ga watan Disamba shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba a duk mako-makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka daga birnin Yamai, tsohon ɗan jarida a Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar sun tsaya da ƙafafunsu. To daga birnin Yamai ɗin, da farko kamar kullum bisa alkawari, bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, Muhammad Ataka zai fara buɗe shafinsa na farko da shugaba kuma jagora Brigadier Janar Abdulrahmani Sani, inda zai miƙa jinjinarsa tare da gaisuwa cikin girmamawa da kuma fatan alkhairi zuwa gare shi da mambobin cikin gwamnatin CNSP. Bayan haka, a yau ma dai ɗauke yake da muhimmin kira zuwa ga shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani. A shafi na gaba kuma, Muhammad Ataka tun daga bakin yau zai ci gaba da maganta ma al'umma masu sauraron sa a cikin filin Mu Lura Mu Gane bisa irin makircin da ƙasar Faransa kenan tana yi da kuma amfani da take yi da 'yan ƙasar mu Nijar domin a cuta ma jamhuriyar Nijar. Tabbas Muhammad Ataka zai magantu domin mu lura mu gane. A shafi na gaba kuma, Muhammad Ataka ya ce ba zai gajiya ba domin muhimmancin al'amarin wajen dawowa akan batun irin baƙar sata da kuma wulaƙancin da ƙasar Faransa ta yi ma jamhuriyar Nijar akan arzikinta na uranium. A yau ma dai Muhammad Ataka ya dawo domin sake yin kwamin bisa wannan al'amarin, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin mun lura kuma mun gane. A shafi na huɗu a cikin shirin namu na yau, kamar yadda za ku ji, Muhammad Ataka zai dawo bisa matakin da gwamnatin CNSP ta ɗauka na rufe tashar BBC Hausa a Nijar da kuma matakin da gwamnatin ta ɗauka na kai ƙarar gidan rediyon Faransa RFI. Za ku ji irin kwamen ɗin da Muhammad Ataka ya yi a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV a cikin filin namu na Mu Lura Mu Gane. A shafi na kusa da ƙarshe, Muhammad Ataka zai dawo bisa al'amarin ƙungiyar nan ta ECOWAS, wacce har izuwa yau suna nan suna mafarkin za su jawo hankalin wa'annan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali, Burkina, domin su dawo cikin ƙungiyar bayan da wa'adin na gab da cika a ranar 29 ga watan Janairun shekara ta 2025. Zai tabbata ƙasashen uku sun fita kwata-kwata daga wannan ƙungiya. Za ku ji irin bayanin da Muhammad Ataka ya domin mu lura mu gane. A ƙarshen ƙarshe dai, kamar yadda ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya saba, ya yi kira da a ci gaba da kawo goyon baya ga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP domin a gudu tare a tsira tare, kamar yadda za ku ji daga gare shi. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke da shi. Sai dai kafin nan, muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukran. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah Ubangiji mai kowa mai komi. Na gode ma. Godiya ta musamman Allah Ubangiji da ka kawo ni gida lafiya. Ka sabke ni daga cikin jirgi, na tarro iyali lafiya, na iso a ƙasata lami lafiya. Godiya gare ka Allah Ubangiji madaukakin sarki. Da ka bani kuma damar a yau in tafiyar da wannan shiri na Mu Lura Mu Gane kai tsaye daga nan Yamai, babban birni na jamhuriyar Nijar. Abin murna ne gare ni ƙwarai da gaske.
In ji ina gabatar da wannan shiri a nan inda aka binne cibiyata. Saboda kusan da abu guda, ku lura ku gane, muna ta yin gwagwarmayan nan ne, muna yin ta daga nesa. Amma a yau na zo gida, na sha ruwan gida, na ci abincin gida, ina jin ƙarfin tafiyar da wannan shiri fiye da yadda kuke tsammani. Godiya ga Allah, godiya ga Allah mai kowa mai komi. Mon Général, Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya tsare ka, kuma Allah ya kumitar da duk waɗanda suke nan suna neman su kawo ƙarshen wannan mulkin. Allah ya kumitar da duk waɗanda suke nan suna makircin neman haɗa gama sama da ƙasa, masu neman ta da tsaye bisa kan irin abin da kake nan kana yi kai da abokanka 15. To, mon général, abin da na saba ne kowane lokaci idan na fara wannan shirin jinjina ma, alkawali ne na ɗauka kuma ba zan fasa ba. Alkawalin da na ɗauka ba zan fasa ba, saboda na gani kana bisa hanyar da ya kamata. Ni dai ta gamshe ni, saboda na yi rayuwa ta har ba kaɗan ba a ƙasar nan. Na yi rayuwa ta har ba kaɗan ba a ƙasar nan, ba irin abin da ban gani ba. To wannan shine kulliyomin nake komawa baya dan in tuna ma jama'a, ka ci gaba da abin da kake yi. Allah kuma ya ƙara ma lafiya da tsawon rai da fahimtar juna tsakaninka da waɗanda kake aiki tare da su. Saboda ba kai kaɗai ke aiki ba, abin ya ma yawa, abin ya ma yawa. Mutane na kewaye da kai wanda suke kama maka. Ashe ko ana so a gani akwai haɗin kai, akwai fahimtar juna sosai tsakaninku. Wannan shine kaɗai zai sa mu kumetar da waɗanda suke nan suna neman mai da wannan tafiya baya. Ko da yake wannan tafiya ban ga alamar za ta koma baya ba, sabili kawai a yau yawancin 'yan Nijar tsaye suke. A shekaran jiya ma a nan birnin Yamai an yi wata babbar sallah alkunutu a can Eskadri. Kenan mutane ba sa kwana, malamai ba sa kwana, matasa ba sa kwana, ba wanda ya za a ce yana kwana, saboda 'yan Nijar a yau zancen ƙasa ne, labusanni ne. Mon général, ka tabbata ka sani Nigerian da yawa suna bayan ka. Waɗanda suke can suna makirci a cikin duhu, Allah ya tona musu asiri, mon général. Kuma ka tabbatar da cewa ba za su ci amfanin komi ba, kuma ka tabbatar da cewa ba za su samu nasara ba. Na faɗi haka saboda na ga alamar haka. Allah ya kama maka. Ina da kira guda kamar yadda na saba a kowane lokaci, gudunmawa da nake kawo maka. Ka yi ƙoƙari, ko da yake aikin ya ma yawa, ka ba da umarni. Akwai ma'aikata wadda ya kamata ta tashi ta yi aikin ta, mon général. Saboda a yau ma'aikatu da dama da ya kamata su yi wani aiki sun yi kwance da kaya. Ma'aikatar da nake so a yau ka tuntuba, ka kire su, su huta su yi aiki, ita ce ma'aikatar da ke binciken harajin, watan kuɗi na kayayyakin da ake saida ma talakawa a kasuwa, contrôle de prix, da kuma ma'aikatar da ke kontrolin ta duba duk wata cimaka wadda ta tsufa, wa'adinta ya tsufa, les produits périmés, sun yi tsami, sun lalace, ana saida ma. A kwanakin can ma wani ya kire ni ya ga mun ya siyo tumatin daga cikin kanti, aka duba aka ce tumatin ta tsufa tun wata 6, ya kamata a jifa da ita. Akwai ma'aikatu na gwamnati da ya kamata su bi wuri-wuri kamar yadda sauran ƙasashen AES suna nan suna yi, suna bi kanti-kanti, wurare daban-daban, su bincika ka gani kuɗin kayan nan nawa ne, yadda aka ce ka saida haka ne, ko kuma kayan nan wa'adinsu na azubda su ya kai ko bai kai ba. A bincika, mon général, maimakon wani ya yi arziki, 'yan ƙasa su ci abin da ba daidai ba, su mutu, su yi rashin lafiya, ciwon ciki, zawo da komi da komi, a kai su gidan likita. Kira nan shine wannan nake so in yi. Jama'a, filin Mu Lura Mu Gane. Daga bakin wannan mako Subudu, kowace ranar Subudu zan dawo muku kaɗan bisa kan wani al'amari wanda nake so 'yan Nijar su lura su gane da shi. Saboda abu ne watakila da ba a fitowa a gaya muku, amma ana nan fa ana yin sa. Waton ƙasar Faransa Kun san da cewa kullum mun ce muku bata bar mu ba. Bata bar mu ba saboda a yau babu wata ƙasa da ƙasar Faransa ta tsana a cikin Afirka kamar Nijar. Babu ƙasar da Faransa take haushi kamar Nijar. Sabilin haka, tun da muka kore su muka ɗauki mataki, abin ya musu zafi. Har yanzu suke ci gaba da ababe da dama wanda mun gaya muku, mun muku jawabi wasu kansu, kuma wasu an nuna muku a talabijin, mutanen da ke gare su, turawan da ke gare su a ƙasashe makwabtanmu. To, jama'a, mu lura mu gane. A yau zan tabo kaɗan bisa ɗaya daga cikin abin da nake so 'yan uwana masu saurare, dan Allah dan Annabi, mu dinga sa shi a ƙwallonmu, mu dinga tunawa da shi a yau, saboda abu ne da ake nan ana yi, shi ne amfani da 'yan uwanmu. A yau da 'yan uwanmu ake amfani a samu sirrin ƙasar nan, da 'yan uwanmu ake amfani a bi ta kowace hanya domin a samu a kai hari wani wuri ko a kai tarzoma. Da 'yan ƙasanmu ake amfani, akwai su ko ina. Kada ku yi tsammani wai na ce 'yan ƙasarmu, ku yi tsammani suna ƙasar waje. A'a, suna nan Yamai, suna Zandar, suna Agadas, suna Damagaram, suna Tawa, duk jihohin ƙasar nan suna ko'ina. Ku tashi tsaye 'yan Nijar, ku buɗe idanunku, ku buɗe, ku karkare kunnuwanku, ku dinga sauraron abin da ake yi kullum, saboda munafukai waɗanda suke nan suna hulɗa da Faransa, wanda Faransa take nan tana hulɗa da su, tana kullawa da su, akwai su ko'ina. Akwai su a cikin tasha, akwai su a kasuwa, akwai su a filin jirgi Diori Hamani, akwai su a filagen jirage ko'ina, akwai su ko'ina. Wai don ku sani abin da muke ciki ba abin wasa ba ne. A yanzu da nake gabatar da wannan shirin daga nan birnin Yamai, alhamdulillah, na ga garin Yamai mutane suna kwana lafiya fa. Gari shiru kaf, ana lafiya fa. Ba ku san abin da wannan bayin Allah ba suke, suna can daji suna daga. Ana nan ana makirci a kawo musu hari. Ana nan ana makirci, ana gama kai da 'yan uwanmu da suke tare da mu. Allah na tuba. Ina amfanin arzikin da za ka samu kawai saboda ka tashi ka cuta ma ƙasarka? Idan Faransa ta tashi a yau ta baka kuɗi, ko miliyar 1000 ta ɗauka ta baka Faransa a yau, aka zo aka ƙone Nijar, wani arziki ka samu? Wani irin bugun gaba ne za ka yi kai? Dan Allah dan Annabi, wani irin bugun gaba ne za ka yi kai? An ƙona ma ƙasa, an tarzo ma ƙasa, an watsar da ƙasarka, inda aka binne cibiyarka da komi naka a cikin wannan ƙasa, kana murna saboda kawai baka kamnar Cani, saboda kawai Cani ya zo ya juyin mulki, saboda kawai Cani ya yi abin da kai baka so ba, kuma aka yi amfani da kai. Faransawa a yau suna nan suna ta maganganu da kai saboda kawai ka ɗauki labari, ka san abin da kake. To, Allah ya fi kowa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba abin da za a yi sai abin da ya fito wurin Ubangiji. Saboda wannan abin ya kai inda ya kai, mafarin da na ɗauki wannan magana a yau, saboda abin ya kai inda ya kai, ba a fitowa a muku magana, ba a fitowa a shaida muku. Wannan bayin Allah suna filin daga suna yaki, billahi lazi, da bindigogi. Amma billahi lazi kuna nan kuna kwana a tasha, a cikin tasha akwai munafukai wanda suke magana da 'yan Faransa, ba ku sani ba. A nan cikin kasuwa akwai su masu magana da Faransa. A nan filin jirgi akwai su suna magana da Faransa, ba ku sani ba. Ko ina akwai mutanen da suka sa, kuma mutanenmu ne, namu ne. Abin ban haushi kenan. Ni baturen ma bai bani haushi, baturen bai bani haushi. Ya baturen ma zai baka haushi, wai dan ɗan ƙasar ka da shi yake gama kai ya zo ya cuta ma jama'a. Abu guda, maganin su ɗaya ne, maganin su ɗaya ne babba, kuma wannan maganin muna da shi. Billahi lazi, Allah ya ba mu shi, tunda Allah ya ba mu malamai, Allah ya ba mu mutanen da suka sabke Qur'ani.
Allah ya ba mu mutanen da suka iya roƙon Allah ya tsare ƙasar mu, suna nan kuma suna yi. To billahi lazi, wannan mutanen, mon général, ka ba su ƙarfi, ka ba da ƙarfi ga dukkan abin da ya kamata a yi a roƙon Allah ya tsare ƙasar nan, saboda wannan munafukan insha Allah za mu ganin ƙarshen su. Eh, bindiga ba za ta kawo ƙarshen su ba wani lokaci, amma Allah ya san maganin su, ya san yadda zai tona musu asiri, kuma ya san yadda zai ya kawo ƙarshen su. A ci gaba da abin da ake. Wannan shine na so in faɗi, kuma kowane mako ranar Subdu zan dawo bisa kan wannan shafi na 'yan uwanmu wanda ake amfani da su domin su cuta ma ƙasa. Allah ya fi ku. Kuna bisa filin Mu Lura Mu Gane kai tsaye daga nan birnin Yamai. Yau ma na komo saboda harkar uranium kin nan bani barinta, saboda an sa muku a cikin kwalluwa ku 'yan Nijar uranium kayan banza ne. Haka aka sa muku a cikin kwalluwa, aka ce kayan banza ne, aka ce laka ce, aka ce iska toka. Wancan makon ma na yi magana, kuma na komo, ba gajiya ba zan yi, saboda mu lura mu gane irin fasikancin da wannan ƙasa ta mana. Wannan ƙasa criminal ce. Kun san abin da ake ce ma criminal da Faransanci ko? To shine wannan ƙasar ta mana. Eh, abin da ake ce ma crime contre l'humanité shine Faransa ta yi. Ta zo ta kwashe arzikin mu, ta bar mu da ƙura, ta bar mu da cutoci, ta bar wato riyoji a buɗe, iska na ɗauka uranium ko ina, muka samu masakai ko ina. Ma'aikatan da aka ɗauka na Nijar idan suna aiki ba sa da wani kayayyaki na jiki na tsaron lafiyarsu, amma su Faransawa suna da. An yi wannan arziki ta sheka ƙarya, ta ce a shekarun nan duka da ta yi ton 75,000 kawai ta ɗauka. Ƙarya ne. Da aka ƙirga aka gani ton 158,000 ta ɗauka. Ƙarya, ta yi ƙarya na farko abin da ta tona. Ta yi ƙarya abin da ta tona. Karewa da karau abin da ta tona ta walakantar da shi, aka ba mu kayan banza, ba mu ci amfanin ba. To yau aka wayi gari muka samu mulki, muka samu bawan Allah wanda ya ce ya tsaye da wannan makirci. Dan Allah dan Annabi, kai wane ne yau zaka fito ka zagi Cani? In dai kai ɗan Nijar ne, kana da jinin Nijar, kana da kishin ƙasar ka, zaka tashi ka zagi wannan bawan Allah kawai? Wannan abun ma da yi kawai ya isa. Ka diba irin makirci da abin da aka mana. Yau waɗanda suke magana bisa kan al'amarin uranium ba 'yan Nijar ba ne ba. Ku shiga kafofin labarai daban-daban na ƙasashen waje, za ku ji irin abin da ake faɗi, irin makircin da Faransa ta mana bisa kan uranium. Wasu suka ce wai, wasu ma suka ce, ni dai ban faɗi ba, suka ce ma Cani, wallahi Allah, irin wannan mutane in suka ɗauko maka magana ma ta uranium ka liƙe su. Mutumin da yau zai zo zai zage ka a yau, ka ɗauke shi ka liƙe, saboda kawai wannan abin da ka yi, ka ƙwace uranium kin Nijar, ka maido ma Nijar abinta. To ba a haka. Mu ba ma liƙe ko ba a liƙe kowa. General bai liƙe mutum akan bai laifi ba. Amma Allah ya isa tsakaninmu da Faransa. Ba shi kenan ba. A lokacin da ta yi aikinta, ta yi aikinta uranium, aka tashi suka ba ma'aikata wai miliyan 20 20. Ka ba ma'aikaci miliyan 20, menene miliyan 20 bayan ka bata mishi rayuwa? Zai samu ɗiya masakai. Rayuwa ta lalace, miliyan 20 me za ta kulla mishi? Duk da abin da ka kwasa ka tayi. Yanzu abu ɗaya muke buƙata, mon général, ko da yake mun ji labari ana bisa hanya haka. A yi ƙoƙari a kai Faransa a koti. A yi ƙoƙari a kai ta koti bisa kan wannan abin da ta mana na arzikinmu na uranium, ta walakanta, ta kwasa, ta bar mu da cuta da malati da komi da komi da komi. A yi ƙoƙari a kai, amma ko da yake mun ji labari ana nan ana yi. Kun san wannan mulkin baya magana da yawa, baya magana, ababe da dama suna fitowa kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan za ku gani. Mu kai su koti su rama mana abin nan da suka mana, saboda hakkinmu ne. Crime contre l'humanité sun yi shi, Faransa ta yi shi. Kuna bisa filin Mu Lura Mu Gane, jama'a, Muhammad Ataka ne ke magana. A kwanakin nan gwamnatin Nijar ta ɗauki mataki ta liƙe BBC. To, Kuma ta ɗauki matakin ta kai karar gidan rediyon Faransa a koti. To, mu dai mun yi ta magana bisa kan al'amarin BBC tun ba yau ba. Tun ba yau ba muke kira muna magana al'amarin BBC. Saboda a yau duka masu saurare kan Faransanci kan Hausa suna so su saurari BBC. Amma sai aka wayi gari a yau mu muna cikin ƙasa wadda BBC ba za ta yi magana kirki bisa kanta ba. Har abada. Saboda BBC da Radio Faransa kafofi ne na Ingila da na Faransa, wanda kuma a cikin harashin taimakon da 'yan ƙasar suke bada na Ingila da na Faransa ake biyan wannan ma'aikata da kuma tafiyar da aikin wannan gidan rediyoyin. A sheko mu a yau da muke kare da mussa tsakaninmu da wannan ƙasashen, da wuya ne wannan kafofin na BBC da RFI su tashi su yi wata magana ta alheri bisa kan ƙasashenmu. A'a, jama'a mu lura mu gane, tun baya ba muka faɗi, muka ce yawancin labaran da suke badawa baya fitowa tushe. Kuma idan kuka bincika kuka saurari labarin nasu, suna murna su faɗi 'yan sanda sojoji mu nawa aka kashe, suna murna faɗin haka. Amma kuma kafin su faɗi nawa aka kashe cikin 'yan ta'adda, sai ka ji su sun yi sanyi. Wannan ana faɗi a cikin rahoto. Amma ni abun bakin ciki a nan shine wanda ya karatun jarida, ka yi karatun jarida, idan ka tashi bada labari irin wannan, ka bada labari ta tsatse, ka nemi labari tushen shi, ka neme shi daga ina ya fito, ka tsaye da bada labarin ƙarya. To ƙasar Faransa RFI tana nan ta ci gaba har yanzu tana bayan mu, tana faɗin labarun ƙarya. Yanzu gwamnati ta ɗauki mataki, za mu kai su kotu bisa kan wannan abu. Ita BBC tun ba abu muka yi magana. Abin da muke ciki a yau, jama'a, dan Allah dan Annabi, mu hudda son rai, mu hudda son rai da kunya da kuma cewa a bari mu saurara rediyoyi ne an hana ma samun labari. Ba haka nan bane. Da na fara shirin na gaya muku abin da muke ciki ko? Na gaya muku abin da muke ciki. Wai ku da yawa yanzu da nake magana, da yawa daga cikin kuna kasuwa, kuna kanti, kuna kan titi, wasu suna cikin office bureau, wasu suna jigilar su, kuna hankalinku kwance, hankalinku kwance. Ba ku san abin da ake nan ana yi ba, ba ku san wannan bayan Allah irin masifar da ke kewaye da su ba. To saboda haka ne irin wannan ababe na gidan rediyo da sauransu ba a bari, saboda a yau suna nan suna hanyar yaƙi ta hanyar waton sadarwa, ta hanyar ba da labari, suna bi ta kansu. Wannan rediyoyi kada ku yi tsammani za su ba da labari ɗaya wanda zai amfani ƙasashenmu, wanda za a ce a taba ma cani ya yi abin kirki. A'a, labari ne kawai wanda ke hutowa na Nijar an mata kaza, an yi kaza, an yi kaza. Za ni shiga shafi na 5 a cikin shirin. Jama'a mu lura mu gane. Ranar 29 ga watan gobe, January, Janvier kenan. Ranar ƙarshe ce wa'adin da zai nuna cewa mu ƙasashen nan guda uku mun huta cikin haɗin gwiwar ƙasashe na CEDEAO, ECOWAS. To, a kwanakin nan shugabannin nan da masanan CEDEAO sun yi wannan taron su, suna so wai su duba su gani wannan mutanen ba su da lafiya ba. Wallahi mutanen nan ni ban san ba menene ke cikin ƙwallo su, wai me ke cikin ƙwallo su. Mutum ya ce muku ya tafi, ya tafi. Yau ko rabuwa arme ce akai halal ne. An yi rabuwa an rabu, rabuwa ce an rabu. Menene za a zakewa, a zake, a zake, a zake, a ce a'a sai an maido wannan ƙasashen. Wai suka ce ma wai za su duba su gani, saboda kundin nasu ya ce 29 ne ya kamata ranar ƙarshe. Suka ce wai za su duba su gani ma wai za su kama wani su yi wani dan tazarci dan lokaci kaɗan, a ba da ɗan tazarci kaɗan a gani ko an ciyo kan ƙasashe. Wani kundi ne ya faɗi haka? Kundin ku na sai da yawo bai ce haka nan ba, bai tsaida ba a kawo a yi tazara ko kuma a yi a kawo wani tazarci a ba da sauran watanni kuma a ci gaba da zuwa a cika mu da babatu. Ta kare sai mai lura. AES ta kama hanya, sai da yawo insha Allahu a neman mata Makwantai inda za a kai a turbice ta. Tuntuni a daren jiya, a jiya ma nan birnin Yamai, ministocin ƙasashen nan guda uku sun haɗu a nan Yamai, sun je ma sun sadu da Cani, sun yi wani zaman taron sa na musamman na tsaye da ababe da dama na tafiyar da rayuwarmu, saboda mun kai wa'adin fita wannan sai da yawo, za mu shiga hanyar tafiyar tamu ta kanmu, ta mu kaɗai, ba tare da wani ba. To ai sun hudo sanarwa. A cikin sanarwar da suka yi ma sun ce ai ba ja da baya, ba komawa baya, mun fita sai da yawo har abadan abada. Ba wanda kuma ya isa a yau ya maida mu a cikin wannan ƙungiya. Ba mu ga amfaninta ba yau, ba mu ga amfaninta ba jiya, ba mu ga amfaninta ba shekaran jiya. An huta wannan ƙungiyar har abada. Zance ya kare, sai mai lura. A ƙarshe, a ci gaba da kawo goyon baya ga CNSP jama'a. A ci gaba. Ban ce ba ba ku yi. Na zo Yamai na gani, na ga abin da ake yi. Masha Allah, mutane suna ƙoƙarin su, suna kawo goyon baya ga CNSP, amma ba a gajiya. Makon gobe, ko ko in ce ma a ranar Laraba, idan Allah ya kai mu a cikin filin to kashi na Laraba, za ni dawo a shiri na musamman bisa kan abin da na gani a birnin Yamai, bisa kan irin ƙoƙarin da wannan bayan Allah suka yi garin Yamai a yau. A shekarar jiya da na shigo garin ya sake mini bayan da na san shi ba. Masha Allah, ku tarbe ni ranar Laraba. Jama'a, Muhammad Ataka daga nan jamhuriyar Nijar, birnin Yamai, yake cewa mu huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.